أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, da fatan mun tashi lafiya. Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya samu cikin ‘yantattun bayi, ya samu cikin wanda a wannan goman ƙarshe za mu samu rahama, gafara, ‘yantarwa daga wuta da ceto, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine zama na takwas a jerin zama da muka fara na dausayin Ramadan. Kamar yadda muka sanar, yau mun ce insha Allah za mu tattauna, maudu'inmu shine Suratul Tauba. Suratul Tauba tana da abubuwan mamaki ƙwarai da gaske. Ayoyinta 131, kuma ta sauka a Madina ne. In fact, tana cikin akhirul Qur'ani nuzulan, wato ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kamar yadda aka sani, sura ce wacce ta fara da, malamai sun yi jayayya tun farko ma tukunna, me yasa ba ta da bismillah? An kawo maganganu daban-daban cewa me yasa ba ta da bismillah. Sa'id ibn Jubair yana cewa Abdullahi dan Abbas ya ce, na tambayi Usman Ibn Affan, don menene kuka ɗauki Suratul Tauba tana cikin masani ba cikin mi'ina ba? Wato ba ta cikin ayoyin da suka cika ayoyi, Suratul Anfali kai, don me kuka ɗauki Suratul Anfali tana cikin almasani ba ta cikin mi'ina, ma'ana ba ta cikin surorin da ayoyinsu Alƙur'ani suka kai 100 suka ɗora, su ake cewa mi'ina. Dama akwai asabu diwal, akwai mi'ina ɗin, akwai masani, haka dai. Dogayen surori guda bakwai, ga kuma masu sauran ragowar masu aya ɗari ɗari, sai masani waɗanda ba su kai ɗari ɗari ba. To don me kuka ɗauko Suratul Anfali kuka sa ta tsakiyan surori dogaye asabu diwal ko kuma cikin mi'ina masu aya ɗari ɗari? Sai na Usman yake cewa abin da ya faru shine Suratul Tauba da Suratul Anfali kissoshinsu suna kama, labarinsu suna kama. Kuma dama ƙa'ida Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ke ba da umarnin inda za a je kowace sura. To sai zama har ya rasu bai faɗi inda za a sa Suratul Tauba ba. To da suka ga cewa akwai kamanceceniya tsakanin Suratul Anfali da na Tauba, sai suka haɗa su wuri guda, ba su sa bismillah tsakani ba. Har yanzu Ibn Abbas ɗin ya tambayi, wato a cikin hadisin Imamun Nisa'i, ya tambayi Sayyidina Ali ibn Abi Talib cewa don me Suratul Tauba ba ta da bismillah? Wannan riwaya Imamu Tirmidhi ma ya rawaito ta. Don me ba ta da bismillah? Sai yake cewa eh, dalili saboda ba ta da bismillah saboda li'annal basmalata rahama, li'annal basmalata rahmatun wa aman, wa suratu Bara nazala saqtatan. Ita kuma basmala alaman rahama ne da aminci. Ita kuma Suratul Tauba ta sauka ne wato a matsayin fishi daga Allah, shi yasa ta fara da bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikina. Ta sauka kuma da takobi da yaƙi, kaga babu rahama ba aminci kenan. To shi yasa ba a sa mata bismillah ba. To wannan kenan. Har yanzu wajen maganan sunayenta, An tambayi Sa'id ibn Jubair, ya tambayi Abdullahi dan Abbas sunayen surar, ya ce masa suratul Tauba ko suratul Bara? Ya ce a inna nusammiha al-fadiha, kuntum tusamminunaha at-tauba wa nahnu nusammiha al-fadiha li'annaha lan tazal tanzil yanzil fiha wa minhum wa minhum wa minhum hatta zananna anna lam tatruk ahadan aw kama qala mimma zamana. Abdullahi dan Abbas yake cewa ku kuna kiran suratul Tauba suratul Tauba, surar tuba ko kuma suratul Bara, mu kuma sahabbai muna kiranta suratul Fadiha, sura mai tonon asiri. Yace dalili, surar bata gushe ba a cikinta Alƙur'ani na sauka na cewa wa minhum wa minhum wa minhum, har sai da muka ɗauka cewa wato surar nan ba za ta ƙare ba har sai ta ambaci gida-gida, ta faɗi duk gidajenmu gida-gida. To wannan kenan. Don haka a wannan dalilin da ya sa ake ce mata alfadiha ɗin kenan. Dalilin da ya sa ake ce mata alfadiha saboda tonon asiri. Excuse me. Hello? Alaikum salam. Na'am. Bikhair sayyidi. Na'am. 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 آتي فندق حسان الثالثة بعد الظهر. نعم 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 إن شاء الله. شكرا شكرا سيدي. Salamu alaikum. Afuwan yan uwa, waya ce ta shigo ya zama dole in amsa. Suratul Tauba har yanzu ce ana ce mata alfadiha kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa saboda tonon asiri. Bata gushe ba tana tona asirin, lianna ma zalat tafdahul munafiqin, tana tona asirin munafikai. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadli lanasaddaqanna wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. A cikin su akwai wanda ya Rasulullahi ke maka zunɗe akan yadda kake raba sadaka. Fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yaskhatuna. A cikin su akwai wanda yake alƙawari ma Allah da manzonsa, cewa yana alƙawari ma Allah da manzonsa cewa da in adal, cewa in Allah ya bani dukiya daga falalarsa to tabbas zan riƙa rabawa, lanasaddaqanna wa lakunanna minas salihin, falamma atahum min fadli bakhilu bi wa tawallaw hum muridun. Da aka bashin kuma ya juya da baya, ya zama ya ki cika alƙawari. A cikin su akwai mai cutar manzon Allah, wa minhum allazina yuzuna nabiyya, akwai masu cutar manzon, suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baƙaƙin maganganu, wa yaquluna huwa uzun. To duka irin wannan Ibn Abbas ya ce hankalinmu ya tashi suran nan, wallahi mun ɗauka ba za ta ƙare ba sai ta faɗi gida-gida, kowa sai ta kira sunansa da halin shi, har sai da surar ta ƙare hankalinmu ya kwanta. To shi yasa suke kiranta al-fadiha. To wannan kenan. Har yanzu wajen jayayya kan rashin basmala, bismillah, akwai almajiran Imam Malik irin su Ibn Abdul Hakam sun rawaito daga wurin shi yana cewa surar Baƙara, inji Imam Malik, su Ibn Ajlan sun rawaito yana cewa surar Baƙara girmanta da yawanta da ya kai a surar Tauba, da girmanta ya kai suratul Baƙara farkon saukanta, yawanta ya kai suratul Baƙara aya 285 ko da shida. Daga ba aka yi nuskan farkon surar, in ji Malik. To wurin nuskan ne aka haɗa hadda bismillah aka share, sai ta zo ba bismillah. Wannan ma asari an rawaito shi wajen Imamu na Malik mai mazhaba. To ɗaya daga cikin dalilan rashin bismillan surar kenan. Har yanzu wurin cewa yawa, sannan sai mu duba yadda ta fara.
Tarihin ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ita a je a karanta, tunda ta sauka a yaƙin Tabuka ne surar. Kuma a lokacin an yi Fathu Makka, an dawo an je yaƙin Tabuka, an dawo gida. Yawancin ayoyin zaka ji suna maganan yaƙin Tabuka, har inda yake cewa fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fastazanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'i aduwan innakum raditum bil qu'udi awwala marra faqudu mal khalifin. Wanda cikin ayar tana maganan dawowa Tabuka ne, ta sauka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam na wurin yaki. Shi yasa muka tana cewa fa in raja'aka Allah, in Allah ya dawo da kai gida ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fastazanuka lil khuruj. To wannan ya nuna mana maudu'an da take tattaunawa. Akwai maganan yaƙi, maganan alƙawura da farko, da yadda aka ɗauki alƙawuran, da yadda kuma surar ta sauka ta canja wa alƙawuran wurin zama. Ta sauka cewa duk alƙawarin da aka yi daga yanzu an soke shi, ga wanda aka kawo na wata 4, wanda kuma ba a cika masa ba, ga wanda yake alƙawarinsa ya wuce wata 4, fa'atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqina. Amma wanda ba haka ba kuma fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mujizillah. Wanda ba alƙawari takamamme ko ba ƙidaya lokaci ba, to an ba su wata 4. Wannan kenan. Wata hudun nan kuma, to bayan nan wata hudun sai yaƙi. Fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum fakhuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Cewa idan wata huɗu sun kammala, to shikenan ba abin da ya rage sai takobi, sai jihadi da yaƙi tsakaninku da kafirai. Ku kashe su a duk inda kuka kama su, ku kama su, ku tsare su, ku dakata musu a kowane madakata. Allah ya declaring yaƙi a kansu. Amma in sun tuba wa Allah suka tsaye da sallah, to ku bar su, shikenan sun zama yan uwanku musulmi. To wannan kenan. Ta faɗi hukuncin beli. Idan arne kafiri mai bautan gunki yana so ya shiga cikin beli na musulmi, ya zai ya shiga? Kuma in ya shiga, meye hukuncin da za a masa in ya zo ya ce yana neman ya tseratar da ransa? Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallahi summa ablighu ma'amanahu zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi beli, ya nemi ka bashi kariya, kai ya nemi beli a wurinka, kai belinsa. Kuma yana wuri ka riƙa jin zancen Allah Alƙur'ani, sannan ka isar da shi inda zai amince, ka ce daga nan ba matsala, in ya ce ba matsala sai ka sake shi tafi. To sannan wannan kenan. Idan sannan wannan an yi ne saboda umarnin kyautatawa, amma idan ba haka ba, arne matsafi ai ba wani alƙawari ne da shi ba. Kaifa yakul mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasuli illa allazina ahadtum inda al-masjidil haram. Idan ba haka ba, wani arne matsafi ba an yi declare a lokacin bai da wani alƙawari tsakaninsa da Allah da manzon, sai wanda aka yi alƙawari da su a nan masallacin haramin Makka. Fa masaqamu lahum fastaqimu lahum. In sun ci gaba da riƙe ɓangaren suna alƙawari na yarjejeniyar zaman lafiya, kuma ku riƙe musu naku. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. To wannan har yanzu tunda magana alƙawura ake yi, an san alƙawura tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafiran Makka ya fara tun daga Hudaybiya ne. Hudaybiyan nan kuma shekara ta 6 aka rubuta yarjejeniya a ciki cewa ba za a yi yaƙi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka ba shekara 10. Kuma a cikin shekaru 10 nan duk wanda ya so ya shiga alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam an yadda ya shiga, duk wanda ya so ya shiga da kafiran Makka an yadda ya shiga yarjejeniya na zaman lafiya. Kuma duk wanda kuma sannan ba da yaƙi tsakani, ma'ana mutanen Makka ba za su taimaki, ba za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su taimaki maƙiya Annabi ba wajen yaƙa su.
Kuma ba su yaƙi wanda suke da amana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ma ba zai yaƙi mutanen Makka alaihi salatu wasallam ba, zai yaƙi wanda suke da zaman amana da su ba. To da ake wannan Hudaybiya, Larabawa suka ji labari, su Banu Khuza'a sai suka shiga cikin amana da yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai mutanen Madina. Banu Bikrin ibn Wa'il su kuma suka shiga yarjejeniya da kafiran Makka. To ana nan Banu Bikrin dama akwai wani bashin kisa da suke bin bashi ma Banu Khuza'a tun a jahiliya. To amma tun da an yi alƙawari ba yaƙi, kaga ba dama su taɓa su. To sai suka amfani da wannan dama cewa yanzu Banu Khuza'a ba sa shirin yaƙi tun da an yi alƙawari, suna girmama wannan alƙawari. Sai suka shirya suka je suka kai hari ma Banu Bikr, suka kashe musu mutane. Mutanen Makka kuma suka goya musu baya, suka ba su makamai, waɗansu ma suka shiga yaƙin aka yi da su. To a nan Banu Khuza'a suka taso, su Badil ibn Warqa suka zo Madina, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka koka masa gashi cewa an yaƙe mu bayan muna zaman lafiya da kai, kuma yarjejeniyar Hudaybiya ta ba da dama cewa wani ba zai yaƙe mu, kafiran Makka ba su yaƙe mu ba, ba su taimaka mu yaƙan mu ba, gashi sun shiga yaƙin, sun shiga Banu Bikrin sun yaƙe mu. Da suka gama har da waƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nusirtu illam ansurukum, ko la nusirtu illam ansur bani Ka'ab, yana nufin wato Bikr ibn Wa'il din. To sai wallahi Allah ba zai taimake ni ba in ban taimake ku ba. Har ma kansu tafi yake ce musu, na sa Abu Sufyan ba zai nutsu ba, zai ji labarin kun zo, kuma zai zo wuri na nan neman a jaddada alƙawarin Hudaybiya, kuma haka zai tafi yadda ya zo ba tare da na bashi yadda yake so ba. Sai suka tafi. Suka tafi saboda mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daɗe ba ko sai ga Abu Sufyan ya zo ya nemi a jaddada alƙawarin Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda karamci, in ba zai baka abu ba ko ba zai amsa ma abin da ka nema ba, ba zai ce maka a'a ba, dan shi yana da wahala ka ji a'a a maganarsa, sai dai ma shiru. Da ka Abu Sufyan dai kammala maganarsa, Annabi bai ce masa komai ba sallallahu alaihi wasallam. Har ya gama bai ce masa in ko in ba, kaga ba za a yi ba kenan. Inda eh sai dai ce eh, amma shi a'a a wurinsa kalma ce tana da wahala. Amma in ba zai yi ba kuma tunda yanzu ya zama dole ba za a yi abin da yake so ba, to sai dai ya masa shiru. Da ya gama ya tashi ya shiga cikin gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda akwai yarsa a gidan, ita ce Sayyida Ramlatu bintu Abi Sufyan, wanda aka fi sani da Ummu Habiba. Da ya shiga wurin ta, rabonsa da ita tun a Makka lokacin da ta hijira zuwa Habasha, ita da tsohon mijinta Ubaidullah ibn Jahsh al-Asadi, wanda da aka je can kuma Habashan masifa ya hau kansa ya ridda ya koma Kirista. Ita kuma bayan ta gama idda, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tausayi yasa aka daura masa aure da ita. To rabon Abu Sufyan da ita tun a Makka. Yana zuwa ya shigo ɗakin ta ya samu akwai shimfiɗa, shimfiɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo zai zauna, sai ta yi maza ta naɗe shimfiɗan ta riƙe. Sai ta ce a, ya ce a, ‘yata, yanzu rabona da ke yau wajen shekara nawa? Ana neman wajen kusan shekara 10, amma na zo wurinki na shigo na ga kin kwashe shimfiɗa, shimfiɗan ne kika ga bata mun ba, za ki nemo ta tafi ta girma, ko ni ne kika ga ba zan bai kamata in hau shimfiɗan ba? Sai ta ce ai wannan shimfiɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka san kai mushriki ne, mushriki ko ba zai taka shimfiɗan manzon Allah ba, saboda shimfiɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tsarki na Annabi ne, mushriki ba zai taka shimfiɗan ya zauna a kai ba. Fa nassi take da shi wanda ya ce kar mushriki ya taka shimfiɗan manzon Allah ba. A'a, al'adabu zauqun, shi ladabi zauƙi ne. Ita da kanta ta ayyana a jikinta, ya za a ce shimfiɗa na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam sai wani mai bautan gunki ko da uba ne a bari ya taka? Ai ba zai yiwu ba. Ta haka bata ma ba ma akwai abubuwan da ba sai ka nemi nassi ba, a jikinka zaka ji ba zai yiwu ba. Ya za inda Annabi ke zama ya ibada ko yake zama a ce wanda baya sallah mushriki ya zauna kai? Ta ce san ba zai yiwu ba. To wannan ya koya mana abubuwa da yawa, cewa akwai abubuwan da in ka sha ilimi ka ƙoshi, wato za ka gane a shari'a ma ba ta amince a yi su ba, ko da baka da hujja sarihi wanda ya ayyana cewa kar a yi.
Sai ta ce shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai kuma mushriki ne, ba zai yi ta kashe. Sai yake mamaki, yanzu ya ta haka zaki ga mai ce to ai gaskiya ne. Sai ya ce wato ke kin fi so kowa ya bar addinin sa ya koma addinin mijinki, kowa ya bar siyasa ya bar addinin sa ya koma addinin mijinki ko? To in na koma gida ma sai na yi wa gumaka na sabon yanka. Shikenan tana shirun ta dai. Ya ce ga abin da ya kawo shi, yana so ta shiga magana nan na sulhu Hudaybiya a jaddada ta yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce masa wannan ai maganan na maza ne a waje, ba na ba ne, ni mace ba zan sa baki a ciki ba. Sai ya fita ya tafi wajen Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce masa wallahi ba zai yi ba, ba zai sa baki ba. Ya je wajen Umar, Umar ya ce ni in nema muku sauƙi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Hudaybiya, ni da daman ba da sona ma aka yi sulhu Hudaybiyan ba. Wallahi in lam ajid illa dharra la uqatilannakum bihi, wallahi law lam ajid illa dharra la uqatilannakum bihi, wallahi da ban samu ba sai zarra da zan yaƙe ku da shi. Sai ko la qataltukum bihi au kama qala ma zamana. Sai ce da ban ko da ban samu sai zarra, wallahi da na yaƙe ku da shi. Sai ya fita ya tafi wajen Usmanu, shi ma bai samu. Wajen sai na Ali, sai na Ali ya masa magana mai daɗi, ya ce masa to amma abin ne ba zai yi ba fa. Saboda me? Saboda mai gida ya riga ya yanke hukunci, ba wanda ya sai sa masa baki. Sai ya ce to ga matarka yar shi, ka mata izini mana ta je ta sulhunta tsakanin danginta, tunda da mu da shi duka dangi ɗaya ne. Sai ya ce a, sai ta ce a'a, ita ba ta shiga maganan maza. Ka gani fa, shugabar matan duniya da lahira sai da Fatima alaihi salam, a ce ta zo ta shiga magana, ta ce a ita ba ta shiga magana, wannan maganan na maza ne a waje. Wannan ƙalubalen ku mata, cewa a inda musulunci ya tsaye da ku ya kamata ku tsaya a wurin, kada ku wuce iyaka da sunan wayewa ko da sunan yanzu lokaci yancin mata da wannan. Mu musulmai ne, ba za mu canja daga musulmai ba. Muna da tsari, muna da addini, dole mu yi koyi da abin da shari'a ta koya mana. Mata suna da rawan da za su taka a rayuwar al'umma matuƙa wanda shari'a ta gindaya musu, amma kuma wato ba zai yiwu a ce ba zai yiwu a ce sun ba zai yiwu a ce ba zai yiwu a ce sun wuce inda shari'a ta ajiye musu ba. Sai ya ce mata to ki ba da ƴaƴankin nan jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, lokacin dududu shekaransu bai wuce 5 6 ba. Shi Imam Hassan na da ko in ce 5 4 ma zan ce, wannan 5 wannan 4, ta ƙarƙari ba su wuce tsakanin ba. Sai ya ce, sai ta ce a'a, yara ne ba sa shiga maganan manya. Ka gafa manyan sharifai jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayen ma sharifai, al-Imam Hassan da Imam Husaini, amma sai ta ce a ba sa shiga maganan yara. To wannan ya nuna mana ladabi. Sai ya tafi ya kuma bai samu abin da yake nema ba. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta roƙon Allah, Allah ka rufe kunnuwan mutanen Makka kar su ji, sai dai in zo in ci garin kawai ba tare da an yaƙi ba. Kuma hakan aka yi, duk da Hatib ibn Abi Balta'a ta ya rubuta wasiƙa daga baya an tura ji a karɓo ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zubair ibn al-Awwam da Ali ibn Abi Talib da Miqdad ibn Amr, sun je sun karɓo wasiƙan wajen matar da aka bawa, wanda ya tambayi Miqdad ya ce ya Rasulullahi, ya tambayi Hatib ɗin ya ce ya Rasulullahi, ai har ma Umar ya ce ka bari in fille marka ya zama munafiki. Ya ce a wa ma yajika Allah tala ala ali badrin fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ka sani ko Allah ya dubi mutanen Badar ya ce ku aikata abin da ku ga dama na yafe muku. To sai ya dubi, sai Hatib ya faɗi uzurinsa cewa shi kaɗai ne wanda bai da dangi a Makka, kar a je a ci zalin ‘ya'yansa da matansa, shi yasa ya musu haka, dan sauran sahabbai kowa na da danginsa da zai kare matansa da ‘ya'yansa, amma ya san duk da haka Allah zai ba annabi nasara, shi yasa. To wannan yasa aka ba wa Sai ya zama shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai je shiga din ya samu nasara. Ranar 8 ga watan Ramadana, hijira ta shekara 8, cikin watan Ramadana hijira ta shekara 8, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je shiga Makka, ya ci Makka da yaƙi, yana cewa alhamdulillah wahada anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda la shay'a qabla wa la shay'a ba'da, yadda aka sani. To wayannan alƙawura da aka yi na wancan na Hudaybiya, waɗansu malaman tafsiri suna fassara cewa bara'atu minallahi wa rasulihi allazina ahadtum minal mushrikina, ay allazina ahadtum yawmal Hudaybiya, wanda kuka alƙawari su a Hudaybiya an soke alƙawari tunda da an ce shekara 10, kuma yanzu wannan surar ta sauka hijira ta shekara 8 ne, shekara ta 9 ta hijira, shekara ta 9. To kaga a shekara ta 9 ta hijira ai bai kai shekara 10 ba, ko rabin shekarun ba a cika ba, rabin 10 ɗin. To da haka an soke wancan yarjejeniya, duk da su ma sun soke yarjejeniyan har an ci garin da yaƙi. Wancan na Hudaybiya ma ya rushe tun da suka yaƙi Banu Khuza'a, aka zo aka ci Makka da yaƙi. To amma duk wanda yake da alƙawari na zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya kai in alƙawarin bai da lokaci an sa masa wata 4, in kuma yana da lokaci ko ya wuce wata 4 an rago shi zuwa wata 4. Fassara ɗaya kenan, cewa fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mujizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin, cewa alƙawarin bai wuce wata 4 ba, don haka ko da iya wata 4 ne kawai. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mun da mu ci gaba da inda muka tsaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa daril azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun, subhana rabbil alamin. Assalamu alaikum.